Ai ga fargar banza ne, fargar wawa ne.
Gaskiya.
To yi ake karin magana, fargar wawa ne. Wanda irin fargar banza wanda an riga an yi asara har abu ya gama, zai ce ya fargar wawa ne. To wannan ganewa da suka yi a lahira, wannan ba masa amfanin komai. La yufiduhum hadha al-ilm da annahu la yumkinuhum ar-ruju' ila dunya, dan bai yiwa su dawo duniya, an gama. Fa ya'maluna ghayra amalihim awwal, bare su yi aiki irin aiki wanda ba irin aikin su na farko ba. Ba magana a dawo su, wanda aikin da suka yi dai an gama shi dai. Wa yazidu Allahu allazina tadaw huda. Ma dan ce lamma zakara annahu yamuddu lizalimina fi dalalihim, yayin da Allah ta'ala ya ambata cewa yana barin azzalimai a cikin batan su ya dada su su tai, zakara sai ya ambata annahu yazidul muhtadin hidayata, kuma yana ƙara mashiryayi shiriya su kuma, min fadlihi alaihim wa rahmatihi, saboda falalar shi gare shi da kuma tausayin shi ga mu'minai. Wal huda, malam ya ce shi shiriya da ake magana akan shi, yashmalu ilmun nafi, ya haɗe ya shahi ilimi mai amfani, shiriya ce. Allah ya baka ilimi wanda za ka yi aiki da shi, wal amalu salih, da nagartaccen aiki, aikin da ya dace da shari'a, shi ma wannan duk shiriya ne. Dan Allah ta'ala ya iya ya baka ilimi, ya zama ilimin ba mai amfani ba, bai amfani ka ba. Kai fa ilimi shi yasa duk Allah ya sanya mama ayoyi, ba wai magana ita ni'imar bace. Lalle ni'ima ce ta duniya, dukiya da ilimi da kuma mulki su ne jagororin duniya. Wani dukiya, ilimi, mulki. To amma ba wai kuma cewa in aka baka dukiyar ba shine lalle ne shine ci gabanka. Dukiya nasara ce, mabuɗi ne na rayuwa ta duniya da lahira, amma ba kuma kowa ba ne yake. Misali, an ba mu misali irin su Karun, an ba su dukiya amma ba ta zama nasara gare su. Ilimin akwai su Bul'am ibn Ba'ur, wanda Allah ta'ala ya gwada misalin shi, ya ce misalin wanda muka ba ilimi na ayoyin mu sai ya zare, fansalaka minha, sai ya sulale daga wannan, ga ilimin amma ba ya aiki da shi. Allah ce fa masaluhu ka masalil kalb in tahmil alayhi yalhas aw tatruku yalhas. Misalin shi kawai misalin kare ne. Malamin da Allah ya ba shi ilimi, amma kullum shi da ka kawo mai ɗauki da ba kawo mai ɗauki ba, kullum makwaɗaici ne, ɗaya zaro harshe yadda ka san kare kullum hutawa yake yi, yana zanna kare na hutawa, goyo shi aka yi da gudu, da ɗaya ne. To malamin da yake da ilimi ba aiki da ilimin, ya fita daga ayoyin Allah, to ko da yaushe shi kawai cikin lalata yake, cikin rashin gaskiya. Ga ilimin amma ba aiki da ilimin ko da yaushe. To kuma Allah ta'ala ya yi magana ya ce kawai misalin wanda muka ba shi ilimi, muka ba shi sanin ayoyin mu, fansalaka mina. To kaga wannan duk don a nuna mamu shi ilimi mai amfani shine wanda kai aiki da ilimin da Allah ta'ala ya baka. Aiki na gari kuma aikin da ya dace da Alƙur'ani da karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk mutumin da ya shaɓi riga da shi, ga yadda Allah ta'ala ya aiko manzanni, manzon ku ga yadda ya ce a yi kaza, kai kuma kai yadda kake so, amma ba kake dole sai an biya ka. Shi da Allah ta'ala ya ce a yi sallah, sai ya aiko manzo ya koya sallah, kuma manzon nan ya ce ku yi sallah kamar yadda kuka yana sallah. Kai sai kai sallah irin yadda kai kake so kai sallah, ba yadda manzon ya yi ba, kuma sai ka ce a baka lada saka aiki. Kai ga yadda aka saka baka yi ba. Mutum ne ya kawo ka ce to kwantara ce, ga gida, ga kwanciyar ɗin da nake so kamar kala kaza kala kaza, sama da ƙasa, a yi magana nawa za ni baka kaza, kai kawai sai ya je shi a kai shi mai gida bai san kala ba, shi sai ya sake ma kalar da yake so, ya zo ya yaɓa ma kwanciyar irin sanan shi. Sai an ƙare kuma ya tara ma hannu ya ce kuɗi, ya ce na saka wanga muka yi dabi na ce za a zama nake so. To in baka yi hankali wani ɗaure kai ce ka ɓata mai kai da kake ba da kuɗi. Wa ya saka? To duk dan Allah ya yanke mamu hujja, ba bar mu haka nan mu yi san ranmu ba.
Duk abin da aka ce mi sai an ce to ga annabi ya koya mana. Duk abin da aka ce sai an ce annabi ya koya mana sallallahu alaihi wasallam. In kowa ya yarda da wannan annabi yayi yadda annabi Muhammad ya ce sallallahu alaihi wasallam, musulmi ba da za su samu saɓani, tunda muna da malami. Saboda haɗin kai ne ake so na al'umma, na muminai baki ɗaya, kowa ya yadda annabi ya ce ayi, to ga yadda za a samu saɓani. To amma in kuma wani ya koma tunanin ka shi, a ai ko da an ce kaza ai kaza, to shi to kaga warewa ta samu, wanda ya ware ne shi ma wancan yana da tunanin eh to ai yana iya, tunda wancan ya ware shi ma wancan yana iya saka wancan yana, to duk sai a tarwata. To kuma sai ka.